Wa billahi azim, annabawa, manzanni za su nemo ceto manzan Allah ranar tashin kiyama. Ba kai dan cici ba yaro. Su ce sunna, ni na kasa gane me suka karanta sunna ne, amma laifin naku ne. Akwai malamai a cikin ku, ga su waziri, akwai malamai, amma an ki sayawa a shiga midiyan nan a fara gaskiya. Yaro shi zagi mutane, shi shiga ilimin da ba nasu ba. Ka kalli kana da'awa kenan, saboda yan tarika sun ce an laisa neman ceto manzo Allah. Addu'a ce babba, ita ake nema ba wa Allah. Shi yaro ya kalle ya ce wa manzo Allah, ka ce akwai abin da zaka ce baka buƙata wajen manzo Allah? Ai babu shi. Akwai abin da Allah ya keɓanta shi da Allahntaka kuma ya ba manzo Allah kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka. Za mu ɗan yi ta'aliki ne akan kalamun Imamu Ahlus Sunna Sheikh Abdul Wahab. Shi ne akramakallahu da girman kujeranku, it's too late to cry. Alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu kuke gani kuke nadama, kuke kiran yaro ya janye. Ai yaro daga tushe ya samu, daga asali ya samu. Kun riga kun koya wa yaranku kiyayyen manzon Allah. Kun riga kun tarbiyyantar da almajiranku wajen rashin ganin girman manzon Allah. Wannan babu wani tantama, wannan al'amari haka yake. Shi ya sa duk wani mutum da yake fitowa ya nemi ya faɗi kalma ta kaskantar da manzon Allah, daga cikinku yake fita, daga Izala. Kuma da ba daga kasa suka santa ba, a'a, sun jiwo shi ne daga tushe. Yanzu misali, lokacin da kawai kusa-kusan nan, lokacin da Dr. Jaki ya fito ya ce bai ya bukatan taimako ko da na shugaban halitta, kuma ma ya jero sunayen wasu ne ma, sai ya sa manzon Allah a cikin ziransu, ko da Abdulkadiri, ko da Tijjani, ko da Inya, ya ce kai ko sai ya faɗi sunan shugaban halitta. A lokacin ya kamata dukkanmu mu fito mu haɗa kai mu ce wannan kalman ta yi muni, akwai rashin ladabi. Ya janye, alal akalla a ce ya janye wannan kalman, ba tarbiyyar musulunci ba ne. Da yara za su san menene addini za su san, amma dukkan wannan me da sunan wai tauhidi aka ci mutuncin manzon Allah, da sunan wai tauhidi. Allah ya sine wa wannan tauhidi. Tauhidin da ba za ga girman manzon Allah ba, Allah ya sine mata, dan ba tauhidi ba ce. Duk halittu suna neman taimako, ba ma manzon Allah ba. Ba wanda ya gagari kai, ba wanda ya zama wani abu a duniya ba tare da taimakon wani ba, ba tare da taimakon wani ba. Saboda haka iyaka na'budu wa iyaka nasta'in tana nan a matsayinsa. Taimako kuma na neman wani abu a wajen Allah ko a wajen wani, wannan shi kuma wannan wani abu ne, shi kuma matsayinsa daban. Kuna cakuɗa al'amura ne, kuna cakuɗa al'amura ne. Na biyu, da Lawan Triumph ya fito ya ci mutuncin manzon Allah, ba bangaranci ba komai, a fito a gaya masa gaskiya, wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Duk da tun a wancan lokacin Dr. Jakin da ya fito, alhamdulillah, akwai wasu 'yan Izala da Wahabiyawa da suka fito sayin daka suka ce wannan cin mutunci ne, wannan bai dace ba. Amma daga baya aka jawo hankalinsu, su ma ɗin suka dawo. Ai in an yi haka ɗin an baiwa 'yan ɗarika ƙofa. Ba magana 'yan ɗarika, manzon Allah ake magana. Ajiye kowaye, ka kama Annabi Muhammadu. Eh?
Saboda haka abin da ake magana, ka dubi irin kalamun da Baffa Hotoro yake fita yake faɗa a kan manzon Allah. Annabi ya zama abun wasa a wajen ku. Shugaban halitta ba, Muhammadun Rasulullah wallazina mahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabiyyu rahmatin, nabiyyu taubatin, nabiyyu man ata'ahu faqad ata Allah. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, man yuti'ur rasula faqad ata Allah. A kansa ake magana fa, sayyidul wujudi kamilu zati, a kansa ake magana. Wani ya fito ya hada shi da dabbobi, wani ya fito ya hada shi da kafirai, wani ya fito ya ce za a iya a ce masa ya halaka. Wannan duk a cikinku ne. Wani ya fito ya ce daga Bakara hannasi bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba. Duk a cikinku yake. To yaya wayan nan da suke tasowa kuke ji me yaran da suke tasowa dama me kuke tunani za su yi? Dama me kuke tunani za su yi? Me kuke tunani za su yi? Za su yi fiye da haka. Saboda ka abinda wannan yaron da ya faɗa cewa bai bukatan ceton ma'aiki, wanda ya ce manzo Allah mutum ne kamar sa, to ya zai bukaci wani abu a bansa? Wanda ya ce bai ya bukatan taimako manzon Allah, to ya zai bukaci cetonsa? Ceton ma ai taimako ne. To saboda haka abin da muke magana shine kun riga kun makaro, kun riga kun halaka, kun halakar da almajiranku. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Abinda Shek Daurawa ya faɗa wannan shine hakikanin gaskiya, cewa addini gaba ɗayanta girmama manzon Allah ne. Addini gaba ɗayanta girmama manzon Allah ne. Zan sake maimaitawa kalman da Shek Daurawa ya faɗa. Addini gaba ɗayanta girmama manzon Allah ne. Lokacin da rashin girman manzon Allah ya zo ko da miskala zarra a cikin zuciyar mutum, ya riga ya halaka, ya tabe. Manzon Allah da Allah subhanahu wata'ala zai ce, ya yi fallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbatu a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan ya kamata ashe a saurara wajen biyayyansa da wajen ganin girmansa. Lalle mutum ya kamata ya yi takasansa in mutum yana da hankali, amma ya kamata mutum ya yi takasansa. Wannan ayan fa ba a kanmu ya sauka ba, mu 'yan kotuno na yau wanda ko abin nan me sunan shi ba mu da takaddu jenu, ba da irinmu ake magana ba. Ba mu na yau 'yan kotono ake magana da sahabbai da suka zauna da manzan Allah. A sahabban ma manyan su sai na Abubakar da Umaru, su Allah ya dube su ya gaya musu cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Kada ku kuskura ku daga muryoyinku. Sai na Abubakar da Umaru ne suka yi jayayya a gaban manzon Allah akan shugabanci, har muryansu ya ɗagu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i, kada ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzon Allah. Idan kuka yi haka an tahabata a amalukum wa antum la tash'uruna, aikinku gaba ɗaya zai lalace alhali ku ba ku sani ba. Ma'ana Allah zai yi dilitin din sallan da Sayyidina Abubakar da Umaru suka yi a bayan manzon Allah, azumin da suka yi a tare da manzon Allah, hijiran da suka yi saboda manzon Allah, yakoki da suka yi saboda manzon Allah, duk Allah ya ce ba ruwana, zan yi dilitin saboda me? Saboda ɗaga murya, ɗaga murya a gaban shugaban halitta, saboda ɗaga murya. Allah da ya turo mu, walau annahum izu zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah shi yace idan zunubanmu ya yawa, yace mu je wajen manzon Allah mai kamun kafa da shi, in ya gafarta mana to Allah shi ma ya karbe mu, zai gafarta mana. Amma da aka taba mutuncin manzon Allah, Allah ya ce wancan dokan ya ɗaga ta. In tastaghfir lahum Aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ya Rasulullahi, ka gafarta musu ko kar ka gafarta musu, inda za ka gafarta musu so 70, Allah ya ce ni ba zan gafarta masu ba, saboda sun taba mutuncinka. Saboda sun taba mutuncinka, Allah ya ce ba zan gafarta musu ba. Duk da haka shugaban halittar, Nabiyu Rahmatin, Nabiyu Taubati, da ɗan Abdullahi bin Salul, Abdullahi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, babansa yana gargara kan mutuwa, yana so ya masa alfarma guda uku. Ya ce menene? Ya ce babansa in ya mutu ya zo ya masa sallah. Ya ce manzo Allah ya ce zai yi masa. Kuma yana so in ya mutu ka ban riganka in je in sa in yi masa lakkafani da shi. Ya ce za a yi maka. Kuma ina so ka raka shi makabarta. Manzo Allah ya ce Abdullahi, dan Abdullahi ibn Salul, ya ce zan je in yi maka duka. Da ya mutu aka zo aka gaya masa, manzo Allah ya je cire, ya ɗauko rigansa ya bashi. Aka je aka yi masa lakkafani. Ya ce in kun gama shiri ku zo ku gaya mun. Aka gama shiri, aka zo aka gaya masa zai tafi. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, Allah fa ya yi maka iyaka da mutanen nan. Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Manzo Allah ya ce in na yi 72 Allah zai gafarta masa. Ya ce zan nema masa gafara. Manzo Allah ya je ya sallace shi, ya raka shi, ya raka gawansa zuwa kabarinsa. Ba yi nisa ba sai ga ayoyi sun sauka. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabri. Daga yau Allah ya ce kar ka sake zuwa ka sallaci ɗaya daga cikin munafukai masu taba mutuncinka. Ya ce kuma kar ka je ka sake sayawa akan kabarinsu. Ba Allah ya zaga ba, ba sallah ya ce ba zai yi ba. A'a, ya taba mutuncin manzon Allah. Wannan Zulhuwaisara kakanku na farko da manzon Allah ya tsine masa, wanda manzon Allah ya ba mu labari za ku fito a sosonsa. Ba sallah ne ya ce ƙarshe ma a filin daga ne. An je dawo daga yaki an ɗauko ganima ne, manzon Allah ya raba ganima, shi yana gani manzon Allah bai adalci ba. Ya tashi ya tsaya a gaban manzon Allah ya ce wa manzon Allah i'idil, ka yi adalci. Kaji kalman da ya faɗa. Kamar yadda shi Abdul Wahab ya faɗa, wani kalman da kai zaka faɗa baka sani ba, ya ka riga ka fita daga musulunci tuntuni, kai baka sani ba. Kalma zai saka musulunci, kalma zai fitar da kai musulunci. Shi yasa Allah ke cewa wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sun riga sun farta kalman kafirci, wa kafaru, sun riga sun kafirta bayan musuluncin su. Allah ya ce sun riga sun faɗa, sun tuni sun fita. Wala qad qalu kalimatal kufri, sun riga sun faɗi kalman kafirci, wa kafaru, sun riga sun kafirta ba'da islamihim, bayan musuluncinsu. Kalma ce zaka faɗa ka shiga musulunci, kalma ce zaka faɗa ka fita daga musulunci. Wannan maganar da Shi Abdullahi ya faɗa gaskiya ne. Saboda haka ba kalma mafi muni kuma wanda zaka ci mutuncin manzon Allah, ba kalma mafi muni irinsa. Yaro sinanne, la'ananne, marar albarka ya fito ya ce bai bukatan ceton shugaban halitta, har yana roƙon Allah kar ma ya haɗa shi da shi. Ku kuka koya musu abu guda uku, ku kuka kawo a kasan nan. Raina iyaye ku kuka kawo, raina iyaye ku kuka kawo. Izala farkonta daga ita aka fara. To bari ka rasa kissa Zulhuwaisar kafin in zo kan iyayen. Wannan Zulhuwaisaran ya tashi ya tsaya a gaban shugaban halitta, ya dubi idon manzon Allah, ya ce wa manzon Allah i'idil, yayi adalci. Ma'ana yana tuhumar shugaban halitta da rashin adalci. In banda sinanne dan zani anguwa, wa zai yi wannan, zai furta wannan kalma? Take Sayyidina Umaru ya zare takobi ya ce a azinli an adriba unuqa, ba ni izini ya Rasulullahi in ɗauke masa kai. Manzo Allah ya ce da'ahu fa inna lahu ashabun, rabu da shi, wannan yana da abokanai daga ƙarshen zamani da za su bayyana a tare, za su zo a ƙarshen zamani. A wani hadisi, a soson wannan mutum akwai waɗanda za su bayyana a ƙarshen zamani. A wannan hadisin, fa inna lahu ashabun, akwai mabiyan wannan mutum a ƙarshen zamani za su zo. A hadisin Sayyidina Aliyu ya ce hudasa'ul asnan, yawancin su yara ne, sufaha'ul ahlam, wawaye, duk kalman da ya zo bakin su suna furtawa. A Hadisin Buhari, kassul lihiya, masu dogon gemu, masu dangalallen wando. Haka ya zo a hadisin Buhari. Siffarsu masu dogon gemu, dangalallen wando. Yahqiru ahadukum salatahum ma'a salatihim, in kaga suna sallah zaka raina sallanka da sallan iyayenka, in ji shugaban halitta. In kaga azumin su zaka raina azuminka da na iyayenka. Yaqra'una alqur'ana, suna karatun alqur'ani, su gwanaye ne wajen karatun alqur'ani. Amma ce la yujawizu imanin tarakihim, imanin su bai wuce magogoron su. Yamruquna min addini kama yamruqu sahwa an ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita. Yaquluna min qawli khairul bariya, kullum zaka ji bakin su a cike yake, mu sai sunnan manzon Allah, mu sai abu kala Allah, sai kala Rasulullahi. Zaka dinga jin zantutukan fiyayyen halitta a bakin su, amma din na banza ne, inji manzon Allah. Yace yamruquna min addini kamar yamruqu, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita. Kuma manzo Allah ya ce summa la ya'uduna, in sun fita ba sa dawowa cikin musulunci. Shine faɗin Ubangiji, wala kad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Shi yasa wallahi tallahi duk wani ɗan izalan da yake tunani yana cikin addini, kariya yake yi. Tantini sun yi hannu riga da addinin musulunci. Shi bai sani ba, shi bai sani ba. Saboda addini gaba ɗayanta girmama manzon Allah ne gaba ɗayanta. Wai da sunan tauhidi sai ka ji mutum yana zuwa yana magana a irin bai san da shugaban halitta yake magana ba. Ka duba yanzu dai abin da yaron na ya faɗa, ya ce bai bukatan ceton manzon Allah. Dr. Jaki ya ce bai bukatan taimakon manzon Allah. Jafar ya ce daga Bakara har Nasi ba inda Allah ya ce a so manzon Allah. Kwanan nan barista ya ce a Kano, ya maimaita almajirin Jafar, ya ce daga Bakara har Nasi ba inda Allah ya ce a so manzon Allah. Suka ce Annabi Muhammad mutum ne kamar su, yana fitsari a saye. Duk ku kuka buɗe wa masu suka ƙofa yake wannan abun yanzu. Sai ku ɗauko hadisin da yana taba mutuncin manzon Allah, ku ce hadisi ne, ku zo kuna fassara shi. Kuka ce iyayen manzon Allah suna wuta. Kuka ce kan manzon Allah akwai kwarkwata. Duk addini abin karantarwa duk kuka kasa. Abin da kuke karantarwa shine ya za a yi a rage wa manzon Allah daraja. Ga shi na abin da yanzu shi Imamu Ahlus Sunna ya faɗa. Yanzu ce wai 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 wannan duka wai da sunan tauhidi. Yace tauhidi hauka yake. Wai da sunan tauhidi wai mutum ya ce bai ya son taimako. Yace ka tuba yaro, addini ba hauka ba ne. Yake cewa kuma duk laifinku ne ku malamai. Ai su malaman su suka koya musu. Gashi nan abu misali kankani da Lawan Turamon ya fito ya ci mutuncin manzon Allah a cikin ku. Gashi nan ma wannan something Fotoro ya fito ya faɗa, ya ce akwai rashin ɗa'a a cikin ku. Akwai wanda abin da muka ji da kunnenmu muka fahimta, a cikin ku ‘yan izala akwai da yawa wanda sun fito sun ji shi, su ma sun fito sun yi magana. Alkasim Fotoro ya fita ya ce wannan rashin ladabi ne, sunan manzon Allah ya gitta sannan a kawo sunan dabbobi da arna. Abinda muka jin kaga shi ma ya ji, kaga ba kiyayya ba ne, ba magana akida ba ce. Daurawa ya fito ya yi kace-kace da maganan nan. Ire-iren su suna nan wanda ba su bi son zuciya ba, sun fito sun faɗi gaskiya. Amma shugaban ƙungiya Izala Bala Lau a mimbarin manzon Allah ya fito ya ce duk abubuwan da Lawan Turayom ya faɗa, ya ce dukkan su Ahlus Sunna suna kai. To da Allah, me yasa gobe wani yaro ba zai fito ya ci mutuncin manzon Allah ba? Wani yaro ƙarami, in ka gan shi ma za ka ɗauka yaron Dr. Jaki ne. Ta fito yake cewa ko mamanta ne ta yi menene, ya ce tana bidi'a, ba za ta je jana'izanta ba. Me zai kasuwansa zai je yi? Kaga shi yasa da na ce ku kuka kawo raina iyaye a kasan nan, ku kuka kawo raina manya da malamai da shugabanni, ku kuka kawo raina uwa uba, ku kuka kawo raina manzon Allah. Abu guda uku na izala ku kuka kawo a kasan nan, ba a santa ba da. Yanzu gashi bari mu ji magana a Yabo. Gashi nan, kar ma mu je nisa.
Duk wanda an ware mu wanda an Najeriya ya sama da izala ta taso. Dan izala ya yi faɗa da ubanai. Eh? Haka ne ko ba haka ba ne? Akan gaskiya. Akan sunnar manzon Allah dan izala na iya faɗa da ubanai. Ya ba ma yana iya ba, ya yi faɗa da ubanai. Duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuka ganin mu. Eh? Gaba da gaba na tsaya mun kai da babana.
Lokacin da ba a fahimta ba.
Gaba da gaba
Kun gane ko? Dan izala an amshe mai mata, ana batun a sa lalle da ɗaya, an gama komi akan izalan nan, an amshe mai mata. Saboda me? Kila ga wata bid'a an ce ya ce shi tun da bid'a ta lalle bai a tsaya a yi auren nan akan sunna. Shi asabar shi zai zama sababiyar lalacewa auren. Amma yi auren, in an ka zo an ka haihu akan bid'an nan ɗaya makaruhi ya tattaron addu'ar suna, aure nawa nan mutu akan ta? Dan izala nawa uba ne ya kore shi da gida kuma yayi hankuri? Eh.
Wannan
Yayi duk kun gane mu nan ne, an ga na yi shekaru cikin masallaci na kwana, an kore ni da gidanmu.
Shi kansa babansa ya kore shi.
Eh, akan izala, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akan izala dai, ba Akan sunnan manzon
An ka taho su sai da attahir, sannan su an manyan mallaman izala sun ka ce mana ba a cin yankan mushriki. Jiya ba mun yi magana yankan mushriki ba? Eh? Sun ka ce ba a cin yankan mushriki da kuɗinka, duk muna aikin albashi, sannan ana biyan mu albashi, ga kuɗinka, amma duk naman, duk shanun da aka yankewa garin ga an ka ce yankan mushriki na, sai ka zanna kai wata guda baka zan tsokan nama ga bakinka ba. Sannan in ni ciji mutum wanda ka san bakin maciji ya ci da sai a mai treatment na maciji. Kai wata guda baka sa ɗaukar nama ga bakinka ba, sai dai in ka zo ka kama yawo kenan. Wace irin miya ta ce mai kifi ta, to in mai kifi ta tana ci, tunda shi kifi ba a shar'anta yanka ba. Eh, ka zanna da kuɗinka ga hannu, baka da halin cin abinci. In ka tai bakunci wani gari, duk yankan mushrikai na, sai dai ka sai burodi da mineral ka sha. Constipation ya kama cikin ka ya bushe, dan Kano mai ya kama wurin shan burodi da Coca Cola. 1984 ina ABU ban.
To, kun ga bala'in da izala ta kawo. Kun ga bala'in da izala ta kawo. Yace ba ɗan izalan da bai yi faɗa da babansa ba. Yace shi kansa sai da ya yi faɗa da ubansa, ubansa ya kore shi, ya zo ya koma masallaci yana kwanciya. Wace irin bala'i ne? Yankan musulmi ɗan uwanka aka ce musu yankan mushrikai ne. To yau ina wannan duk da'awar? Kuma ba sunnan manzon Allah bane. A'a, izala ce ta kawo wannan bala'in. In izala a wancan lokacin ɗaɗɗaya ne wanda zai bai yi faɗa da ubansa ba. An fahimci zancen? To saboda haka, kaga wannan ita ce Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Uffin fa malamai suka ce kalma mafi kankanci na musgunawa, yace ba kalma kamar uff. Uff, Allah ya ce kar ka gaya wa iyayenka. Amma dan izala sai da suka yi uwa ka ubanka da ubansu. Uban nan kuma ba kafiri bane, ba mushriki bane, musulmi ne, a cikin musulunci ya haife shi, yana sallah lokaci biyar, yana azumi, yana zakka, yana hajji. A cikin musulunci ya haife shi. Kawai wani abu da suka kawo izala suka ce a'a, wani suna, ɗaurin suna bidi'a, a'a kaza, akan haka ne, akan iskanci da rainawa. Akan haka wasu suka siyo rago suka kawo ubanninsu, suka ce sun biya shi. Wasu suka je suka siya nonon Fulani suka kawo uwarsu, suka ce sun rama. Wannan shine farkon mafarar izala. To ya izala za ta yi albarka? Ya izala za ta yi albarka? Wannan ita ce mafarar izala. Sannan suka kawo rashin girmama manya. Manzali na cewa falaisa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Ba ni ba shi duk mutumin da baya girmama babba. Ba ni ba shi, inji manzon Allah. Ba ni ba shi wanda baya girmama banza babba, wala yarham sagirana, kuma wanda baya jin tausayin na kasa da shi. Haka manzon Allah ya ce. Amma da a kasan nan aka ce wannan malami ta ƙofar gidansa ma ba wucewa da takalmi. Aka ce wannan malami ne in ya zo guri duk tashi ake a girmama shi. Amma tun da izala ta bayyana, a kama sunan wannan malam a ce shi kafiri ne, shi mushriki ne, shi kaza ne, shi kenan daga nan aka zare rashin ganin girman malamai a zuciyar matasa. Shi yasa yau yaro zai fito ya tsinewa malami, ya zagi malami, yaron da ko kawaidi bai sani ba, yaron da ko akhdari bai karanta ba, ya zai yi sarki bai sani ba. Allah manzala yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana kunyan azabtar da Musulmin da ya yi shekara 60 har furfura suka fara fita a habarsa. Shekaru ba banza ba ne, ba banza ba ne, musamman shekarun da Allah ya mutum ya wanzar da shi a cikin musulunci. Izala duk su suka kawo wannan bala'i. Karshe dai in ka je ka dubi kissar Annabi Ibrahim alayhi salam shi da baffansa. Gashi nan arne ne, kiristan ne, duk abin da zaka faɗa baffansa haka yake. Amma me yake faruwa? Karshe dai ba maganan wani abu ba, gunki zai ɗauka ya baiwa Annabi Ibrahim Khalilullahi badadan Allah, ya ce ya je ya siyar. Gunki zai ɗauka ya baiwa babbansa ya je ya siyar. Annabi Ibrahim bai taba cewa wannan abin shirka ne ba zai siyar ba, bai taba faɗa ba. Zai ɗauka ya fita, zai ɗauka ya fita ya je ya yi talla. Amma me yake faruwa? Me yake faruwa? Saboda girmama iyaye, kuma Allah ya sani bai taba ki ba, yana girmama iyayensa. Ka duba a nassin Qur'ani irin kalamun da yake fita a bakinsa. Wazu fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iza qala li abihi ya bati lima ta'budu ma la yasma wa la yubsir wa la yughni anka shay'an ya bati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabini ahdika siratan sawiyya ya bati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiyan ya bati inni akhafu an yamassaka azaban min ar-rahmani fatakuna lishaytani waliya qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Kalma ta girmamawa, ta mutuntawa, ta jin kai. Kala la illam tantahi lanarjumannak. To saboda haka duk abin da mutum zai faɗa, izala ku kuka lalata kasan nan, kuka kawo rashin ganin girman iyaye, kuka kawo rashin ganin girman manya. In ma littattafai ne ku kuka fara cewa a kawa'idi ba a ma san wanda ya rubutawa ba, ahadari wane ne, ko da su za a yi adina, Imam Malik ba kowa ba ne, waye kaza kaza, duk masifan nan ku kuka kawo. Kuma duk cin mutuncin da kuka yau gashi na a cikin kuɗin wani yaro mai sisi kuma alu sunna din ba wahabiya din zai kama sunanka Abdul Wahab ya kafirta ka ya zage ka. Baffa Hotoro ba wanda bai zaga ba, ba wanda bai ci mutuncinsa ba. Wannan wace irin addini ne? Addini na babu girmama na gaba da kai, addini na babu girmama iyaye, addinin da ba a ganin mutuncin manzon Allah. Tir da wannan addini. Wani irin addini ne wannan? Saboda haka a Sha Abdul Wahab ba kowa ya ja wannan masifan ba, ko kuka jawa kanku, kuka kwaji, kuka karantar da almajiranku, kuma suke cin mutunci da zagi da kafurtawa, saboda ku kuka fara. Dole yaranku su tashi da shi, dole almajiranku su tashi da shi. Saboda haka kar ka yi mamakinsa, abinda kuka shuka shi kuke girma. Yau abinda musu suka yake yi muku hankalinku yake tashi, ya sa wannan shugaban daba, ya cewa wannan maji daɗin na, ya cewa wannan bunsuru da duk abin da kuka yi ne ake yi muku. Shi yasa an ce duk abin da kai sai an yi maka kai ma. Shi ne duk sharrin da kuka kullawa mutane gashi kuna gani. Duk cin mutunci da zagi da kuka yi a cikin kuma a cikin yaranku almajiranku za su kafa su ce muku ku kafurai ne, ku mushrikai ne, ba ku fahimci sunna ba, kaza kaza kaza. Yaron da bai wuce kun ku haife shi, bai wuce jikanku ba, bai wuce yaranku ba. To shi yasa addini addini ne ta girmama ɗan uwa. Ka duba fa sahabbai yadda suka zauna, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka dubi yadda aka yi tsakanin muhajirun da al'ansar cikin girmamawa, cikin ganin girman juna. In ɗayansu ya samu abu kamar dukkansu ne ya samu. Manzar ce la tabagadu wa la tahasadu wa la tadabaru.
Wa kunu ibadallahi ikhwanan. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya cuce shi, kada ya zalunce shi. Manzala ya cewa min husnul islamil mar'i tarkuhu ya ma la ya'nihi. Manzala ya cewa sibabu muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Duk wannan kuka ɗauka kuka jefa shi a kwandon shara, ba abinda Izala ta koyar banda zagi da cin mutunci da kafurtawa. Ka ce wai ba za ka ci abincin musulmi ɗan uwanka ba, wanda abincin Yahudu da Nasara ma Allah ya ce mu ci. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Ba ma wai musulmi da kake ka kare da ba, Yahude ma Allah ya ce mu ci abincinsu. Amma saboda son zuciya da hallakarwa kuka ce abi kar a ci abinci. Yanzu duk wannan abin da kuka karantar a da ina yake? Yanzu ba naman da ba kwa ci, ba yankan da ba kwa ci yanzu. Ina wannan magana? Saboda laya da shan rubutu kuka kafirta musulmai yan uwanku. Yau ina duk wannan hukuncin yake? Ina? Saboda riƙe carbi kawai kuka kafirta musulmai, kuka mushrikantar da musulmai. Ina wannan duk dokan yanzu yake? Saboda a ce kawai a kawo salati 10 bayan sallah kuka kafirta musulmi, kuka mushrikantar da musulmi, kuka ce ba za ku bi su sallah ba. Ina wannan dokan duk yau yake? Ina yake? Saboda taron suna kuka kafirta musulmai, kuka mushrikantar da musulmai. Yau ina wannan dokan duk suke? Duk ina wannan abin da kuka kafirta suke? Kalman da kuka gaya wa wayannan musulman duk suna nan suna jiran ku a lahira. Man kala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahadihi. Dole yanzu wannan kalman tana kan ɗaya daga cikin mu. In mu kafirai ne zai zo ya zauna, in mu ba kafirai ma ne, send to back to sender. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.